A cikin wani jawabi da suka fitar a baya-bayan nan, mayaƙan ƙungiyar Hamas sun ayyana cewa sojojin ƙasar Isra'ila waɗanda suka kame a cikin gwabzawar da aka yi tare da ɗaurarin da suke hannunsu tun da jimawa suna tsare a guraren da Isra'ila ta ayyana a matsayin filin yaƙi, kuma ba za su bar gurin da waɗannan wanda ke riƙe a hannunsu ba, sannan mayakansu ma ba za su fice daga gurin ba, inda suka ayyana ba da hujja da kuma shaida ga duk wanda ya rasa ransa a cikin hare-haren da ƙasar Isra'ila ke aiwatarwa a yankin, cewa duk wanda ƙasar Isra'ila ta kashe ta hanyar hare-harenta za su fito da hujjoji domin nuna shi ga duniya a cikin ci gaba da yaƙin da ake fafatawa da mahukuntan na Hamas a Gaza, inda zuwa yanzu aka tabbatar da mutuwar gwammai daga cikin sojin na ƙasar Isra'ila, inda hukumomi suka tabbatar da cewa aƙalla jirage masu saukar ungulu jirage guda shida aka saukar a yankunan da ake gwabza yaƙin domin tafiya da waɗanda suka rasa ransu tare da waɗanda suka ji munanan raunukan da ba za su iya ci gaba da fafatawa a filin daga ba. Wannan dai ya kasance wata babban nasara a ƙungiyar Hamas a cikin yunkurin fafatawa da take ci gaba da yi don ganin ta kuɓutar da 'yancin Falasɗinawa. Sai dai a baya-bayan nan fa hukumomi a ƙasar Isra'ila sun ayyana wannan harin da ƙungiyar Hamas ta kai a matsayin wani babban farmaki wanda ƙasar Isra'ila ba za ta lamunce shi ba. Kasancewar zuwa yanzu sun ayyana zai matuƙar wahala a samu wani yanki wanda za a ayyana a matsayin ƙasar Palestine nan da wani lokaci mai zuwa domin yunkurin da suke yi da ci gaba da mamayar yankunan na yankin Palestine. To amma a ci gaban labarin daban fa, shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya ayyana yin watsi da tayin da shugaban ƙasar Rasha ya bayyana wa shugaba Trump cewa zai fice tare da kawo ƙarshen yaƙin da yake yi da Ukraine matuƙar aka mallaka masa waɗannan yankuna guda huɗu da ya mamaye, wanda suka kasance maƙogwaron tattalin arzikin ƙasar ta Ukraine, inda shugaban ƙasar na Ukraine yake cewa waɗanda ba san menene technology yaƙi ba, ba kuma san amfanin waɗannan yankuna da ƙasar Rasha ta kame a cikin ƙasar Ukraine ba, su ne kaɗai ke bayyana cewa Ukraine ta ayyana ba wa ƙasar Rasha waɗannan yankuna a hannunta domin ganin an kawo ƙarshen yaƙin, inda ya ayyana cewa ya yi alƙawarin ba zai taɓa sarewa akan ƙudurin 'yantar da ƙasar Rasha daga hannun mamayar ƙasar, ba zai taɓa yankewa daga ƙudurin 'yantar da ƙasar Ukraine daga yunƙurin mamayar da mahukuntan ƙasar Rasha suke yi mata ba, inda ya ayyana cewa babu gudu ba ja da baya, sojojin za su ci gaba da gwabzawa a cikin yaƙin har zuwa lokacin da za su tabbatar da samun nasara a kan ƙasar maƙociyarsu ta Rasha, inda ya ayyana hare-haren da shugaban ƙasar ta Rasha Putin ya ƙaddamar a Ukraine a baya-bayan nan a matsayin wani hari wanda ƙasar ta Ukraine ba za ta lamunta ba, inda ya ayyana ɗaukar fansa akan hare-haren na ƙasar Rasha tare da ayyana cin alwashin cewa ko ta wani hali sai sun ƙwaci yankunan da ƙasar Rasha ta ƙwace daga hannunsu tare da ayyana cin nasara a ƙarshen yaƙin. A cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya fa, shugaban ƙasar na Ukraine Vladimir Zelensky ya ayyana laifukan da ƙasar Rasha ta aiwatar na yaƙi a babban birnin na Kyiv biyo bayan shafe tsawon dare da ta yi tana ruwan makamai masu linzami tare da jirage marasa matuƙa, wanda harin ya tabbatar da mutuwar aƙalla mutum 20 da wani abu tare da jikkatar wajen mutum 17, wanda ya kasance da yawa daga wanda suka rasa ransu ƙananan yara ne, inda ya ayyana harin a matsayin wani nauyi ne akan shugaban ƙasar Amurka Trump biyo bayan shi da ya amince da cewa zai shige gaba gurin kawo ƙarshen yaƙin. To sai dai zuwa yanzu ga sakamakon tattaunawar da aka gabatar nan a Alaska tsakanin fadar shugaban ƙasar Amurka ta White House da kuma fadar Kremlin ta shugaban ƙasa Putin na Rasha. Sakamakon yana ci gaba da fitowa, wanda ya ayyana cewa shugaban ƙasar Putin bai saduda tare da amincewa da ƙudirin da ake so a kawo ƙarshen yaƙin cikin lalima ba.